Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
To yanzu mu ga tsarin ɗaukar 'yan sa kai.
To.
Gwamna ya hito ya ba da dama kowace masarauta cikin masarautu 19 a ɗauki 'yan sa kai kimanin mutum 500. Su muke kiran ma Community Protection Guard, CPG, wayanda za a yi musu uniform ko mun ga su yanzu ana ba su horo sansanin 'yan sanda na mobile da ke bypass. A kana da ra'ayin a ɗauki, domin akwai masu ganin cewa cikin taku gwamna kamar 'yan sandan ciki ne ya ɗauka irin waɗanga community police waɗanda an ka hana a ɗauka. Shin wani tasiri kake ganin wanga tsarin zai haifar wajen magance matsalar tsaro?
Yawa, mai girma datta, dama ni ka zo min wurin da nake so in yi bayani ko kuma in yi kira da mai girma gwamna kuma ya buɗe kunnuwa ne ya ji ta da kyau.
Akwai lum'a kenan.
Ya san abubuwa da halin da ake ciki. Na farko, mai girma gwamna ya yi runduna ta kwamiti ta kwanan nan na tsaro akan wannan abun da ya dame shi, wanda kuma su ne ya ba alhaki na su je su tabbata sun tantance an ɗauki waɗannan mutane aiki domin a kare rayukan al'umma da ake kashewa da dukiyoyinsu. Mai girma gwamna, ina so ya sani cewa duk lokacin da ka zo ka tsara abu wanda ba a hau abun da ta kamata ba, to ba za a samu biyan buƙata ba ko abun da ake so. Mai girma datta, ina so ka sani, kamar maganar da ni maka can ce maka duk lokacin da ka ce wai ba a ɓangaranci, ka yaudari kanka. To haka shi ƙabilanci. Duk lokacin da ka ce wai a daina ƙabilanci, to ka yaudari kanka, ba za a daina ba. Ba a fara gare ka ba kuma ba a ƙariya gare ka.
To yanzu kai hito.
Ina so a ni yanzu wannan sako na mai girma gwamna ne zuwa ga su ɗan kwamiti da mai girma gwamna ya ɗora ma wannan amana ta al'ummar jihar Zamfara. Abin da nake nuyi a nan, Anas, dakta, ka zo yanzu ka ce za ka ɗauki 'yan sa-kai ga masarauta 500. Ka ce za ka ɗauki misali, yau Najeriya nake so in ɗaya maka misali, kamar Najeriya yanzu sai an ka ce za a ɗauki 'yan sanda. To yan ka ce za a ɗauki 'yan sanda a Najeriya, zai yiwu a ɗauki Inyamurai ɗai? Zai yiwu a ɗauki Hausa ɗai?
Sai an yi mix.
Kaga ba zai taɓa yiwuwa.
Sai an
To abin da nake waɗa mai girma gwamna, umarni zai ba, babu wata masarauta da babu sarkin Fulani. To bai yiwuwa a ɗauki sa kai babu ɗaya hillani. Shine gaskiyar magana.
To yanzu babu su.
Abin da nika so ka fahimta, ni in akwai su ba, in ma yana da niyyar yi, to ya ba abun muhimmanci. Shi abun da ake nuyi, wato duk lokacin da ake zuwa a kashe ɗan adam, bai ji bai gani ba, a yi mishi kashin gilla, ku ce kuma za ku zanna lahiya, wallahi bai yiwu. Mai girma dakta, ina so ka fahimci bayanin nan da nake so. Yanzu ka je ka ɗauki ɗan sa kai 500, don Allah don annabi, babu hillani ciki. To ya za a yi ka kare haƙƙin bihillacin da bai ji bai gani ba? Shi wannan ƙabilanci, ƙila wannan yanzu ba ƙabilan mu ɗaya ba, ƙila ma mun taɓa faɗa tuntuni, to yanzu ya shiga sa kai.
An ba shi.
Zai ce wallahi zai halakar da ni. Da ya je ya ce ɓarawo nike, gobe sai a min kashin gilla, kuma shi kenan. Ina fata ka fahimta. To don haka abun da ni nika so ga mai girma gwamna, ya ba da umarni ga 'yan kwamiti cewa a kira sarakunan Fulani, dole ne su ba da ɗiyansu a yi sa kai da su. Idan yanzu zai misali da masarauta ta Kwatarkwashi, za a ɗauki mutum 500. Yanzu an ce akwai bihillace 100 ɗan sa kai, akwai ɗiya na ƙwarai misali ko waɗanda an ka yarda da su da amincinsu da amanarsu, an ɗauki aƙalla mutum 100 ko 50. Don Allah ya za a yi gobe a je a kashe ɗan ɗan bihillace wanda bai sata?
To amma abin da aka tsoro a nan shine duk wanda misali an ka zakulo ana zargi, in dai da su ciki za su suna iya wanke shi. Kaga kila buƙata ba za ta biya ba.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.